Sanannen abu ne cewa makarantun sakandare da suka kewaye mu, duk inda aka ce 'ya'yanmu suka fi yawa, to a nan kuma rashin zaman lafiya yake. Mu gaya wa kanmu juna, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa junanmu gaskiya tsakani da Allah. A nan Karu, idan aka ce 'ya'yanmu ne a cikin makaranta su suka fi yawa, me yake faruwa a makarantar? Tambaya nake yi, me yake faruwa? Zaman lafiya ko ta'addanci? Don me za mu bari 'ya'yanmu su dinga zuwa makaranta da makamai? Don me za mu bari 'ya'yanmu su dinga zuwa makaranta ba sa yin karatu? Ya tafi makaranta, ya je environment ɗin makarantar, farfajiyar makarantar, amma ba zai shiga aji ba. In malami ya yi masa magana, tashin hankali. ‘Yan uwa, dole mu yi ƙoƙari mu canza tunaninmu. Da yawa daga cikinmu muna da ‘ya'ya amma ba abin alfahari ba. Me yasa za ka haifi ɗa ya zama ba abin alfahari a gare ka ba? A faɗi sunan ɗanka, gaban ka ya faɗi, saboda kana tsoron bala'in da ya zo da shi. Me yasa za mu yi haka? Me yasa ba za mu dinga tarbiyyar ƴaƴanmu ba? Me yasa ba za mu dinga tara su guri guda muna ba su darussa na mentorship, na su samu wani abin koyi? Ko annabawa da aka aiko su, an aiko su ne don su koyar da al'umma su zama abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da abin koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin koyi na farko a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine zuciya. Shine kai zuciya ka zama mutum, kar ka jira wani wai ya mai da kai mutum. Ka tambaya mana, dan me aka yi shi maraya? Dan me daga ɗaukar cikin mahaifiyarsa mahaifin shi ya mutu? Dan me? Domin a karantar da mu maraici ba lalaci ba ne, maraici ba tashi ba ne. Don ka zama maraya ba dalili ba ne ka lalace. Amma abin bakin ciki yanzu, ‘ya'yanmu, mutum a gaban ubansa, uban yana ƙoƙarin ya mai da kai mutum, kai kuma kana ƙoƙarin fanɗarewa. Yana biya maka kuɗin makaranta, ba ka iya zaunawa ka yi karatu ka ci jarabawa. Wani uban kuma shi ne matsala, ya haifi ‘ya'ya bai san ma a ina suke ba, me suke ci, a ina suke kwana, ba matsalar shi ba ce. Shi ne matsalarsa shi ne ya samu wasu kuɗin ya ƙara aure. Shi kawai damuwarsa kenan. Mu gaya wa kanmu gaskiya, yana da ‘ya'ya bakwai da matarsa guda ɗaya, da su waɗannan ‘ya'ya bakwai da shi suna kwana a ɗaki ɗaya. Amma sai aka ce ga sako, zakka ce daga wajen Alhaji wani, sai ka ji ya ce wai zai ƙara aure. Ba a yi, ban ji ba, ana yi daidai ne. Da ka taɓa shi zai ce wai sunna ce. Wannan wace irin sunna ce? Rashin hankali ne, ba sunna ba ce. Ai kamata ya ka inganta rayuwar waɗannan yara tuku, ka sama musu wurin kwana, ka tabbatar da iliminsu, sannan idan ka samu faraga sai ka yi magana ƙara aure. Wani lokaci kuma matan, ku ji ne da kyau mata, wani lokaci ku kuke jawo wannan tunanin, saboda ba kya iya riƙe mijinki yadda ya kamata. Muna da matsaloli waɗanda ya kamata mu dawo mu dinga tattauna su, muna neman mafita a kai. Maganar nan da nake yi, wallahi in dai magana ce ta tarbiyyar ‘ya'ya, idan ka koma cikinmu, A cikin kowane mutum 10 baka samu mutum uku suna da wannan matsalar ba. Suna da 'ya'yan sun rasa yadda za su yi da su. Ɗan baya jin maganar uban, baya jin maganar uwar. Uban ya rasa ya zai iya gaya wa ɗan ya ji, uwar ta rasa ya za ta yi da ɗan nan. Wani lokaci sai a koma wurin kulumboto, sai a ce wai kishiyar uwarsa ta sa masa hannu. Nan ko ba wani kishiyar uwa, uban ne ya sa masa hannu na rashin kulawa, na rashin tarbiyya, na rashin biya masa kuɗin makaranta, na rashin tsayawa ya masa nasiha, ya nuna masa abin da ya kamata. Saboda haka matasanmu, dole ku farka, ku gane cewa rayuwar nan guda ɗaya ce, babu wanda yake da sifiya a hannunsa, ba wani wanda yake da sifiyar rayuwa wanda idan wannan ta lalace zai ɗauko ɗaya ya sa. Da haka lokacin da aka ce abun nan guda ɗaya ne, to kar ka ya lalace. Rayuwar nan guda ɗaya ce. Ku ɗauki wani abu daga cikin rayuwar ku ajiye wa mutuwa. Samartakan nan da kake jin kana da ƙarfi, kana yin kyau, ka karkace ka ɗau hoto, selfie kuke kome. To wallahi wata rana ba sai ka karkace ba, a karkacen za ka ganka. Ina gaya ma gaskiya, ba buƙatar wai ka tsaya kana wani karkacewa, ka duka kana tafi kana tashi da ƙyar zama da kyau. Haka rayuwa za ta zama. To me ka ajiye wa wannan lokacin? Rashin lafiya gaskiya ne, ana da can ma aka yi magana rashin lafiya ka tara ka ajiye masa wani abu, balle yanzu. Yanzu rashin lafiyan gashi nan kala kala. Ka ga mutum a tsaye kana ganin shi lafiya lau, ana kawo abinci yana gama ci sai ga ya ɗebo wata jaka. Duk menene? Ƙwayoyi. Wani ma sai ya ɗirka wa kansa allura. Haka ake rayuwar. Kuma kana zuwa asibiti gurin sai da magani, sayarwa ake yi, ba kyauta ake badawa ba. Dole ne mu tashi tsaye mu yi wani abu ma rayuwar nan. Babu kuma wanda zai maka. Ka gaya wa kanka da kanka ka ce babu wanda zai maka. Ka'idar rayuwa ita ce, in ka wuce a maka, to in an maka ka zama mahaukaci. Ɗauki misali, yanzu cikin kunan wane ne zai ji bayan gida ya je ya yi ya ce bari ya kira gyatumashi ta wanke masa? To ai da tana wanke maka, amma yanzu wanke maka matsala ne. So da haka rayuwa da ka kai ka yi wa kanka, in baka wa kanka ba matsala ce. Kar ka ɗauka cewa wai akwai wanda zai maka rayuwa, saboda wasu suna da wannan tunanin, wai yanzu yana so ya yi karatu amma ba mai taimakon shi. An ƙi a taimake ka, kai ka taimaki kanka ne? Ka fara taimakon kanka tukun sannan ka jira wani ya taimake ka. Ko kuma ka ga mutum an taimake shi ya ƙi ya taimaki kanshi. An biya maka kuɗin makaranta, ka kasa zaunawa ka yi karatu ka ci jarabawa. Babanka ya biya maka makaranta kana matashi. Yanzu ka zauna ka yi karatu ka ci jarabawa ka gagara. Ka ɗauki wata rayuwa wacce take ba ta gaskiya ba. Ka ga wani yana abin nan, yana rayuwa a cikin talabishin, yana wata irin rayuwa, ka ɗauka kuma za ka zo ka yi irin wannan rayuwar. Ba zai yiwu ba. Ka yi rayuwa ta haƙiƙa ta gaskiya. Dole ne mu ƙirƙiri hanya da za mu sama wa matasanmu mentorship, abin koyi, su nemi rayuwar nan da suke gani akwai mutane da za ka ɗauki koyi daga gare su. Ai annabawa gaba ɗaya ce laqad kana lakum fihim uswatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kuna da abun koyi a cikin annabawan nan. Wani annabi ne bai fuskanci wahalar rayuwa kuma ya tsaya ya zama mutum duk da wannan wahalar ba? Wani annabi ne? Annabi Yusuf har rijiya aka jefa shi, Har sayar da shi aka yi a matsayin bawa, amma ya ‘yanta kanshi ta hanyar tsayawa ya yi abin da ya kamata. Ɗan adam baya samun ‘yanci sai yana yin abin da ya kamata. Dalilai 1001 zan iya kawo maka a tsaye a inda nake ɗin nan a ƙasar nan tamu akan cewa babu wanda zai ‘yanta ku sai kun ‘yanta kanku. Ai da in an yi magana sai ku ce abin da zai ‘yanta ku shine ƙuri'a, ku je ku yi zaɓe. To zaɓen ga abin da yake kawo mana. Muna ƙarfafa waɗanda ba su da ƙuri'a su dinga karɓan ƙuri'a, amma ku gane yadda ake amfani da ita, in ba ka ba da bautar da ku za ta yi. Za a yi ƙidaya kwanan nan a ƙasar nan, za a ƙidaya mutane. Kwanan nan ana shirye-shiryen za a ƙidaya mutane. To ku fito a ƙirga ku, ku fito a ƙirga ku a san adadinku, domin da shi ake shirya yadda za a gina ƙasa. Amfanin ƙidaya shine a san fulanin muna da mutane kaza. Kar ka ɗauki ƙasar gaba ɗaya, kar ka ɗauki jihar ku, kar ka ɗauki ƙaramar hukumar ku, kar ka ɗauki garin ku, kar ka ɗauki unguwar ku, ka ɗauki gidanku. Idan aka ce mai gida ne kai, amma baka san adadin mutanen da suke cin abinci a gidanka ba, to in ka samu kuɗi ya za ka yi? Baka san yadda za ka kashe shi daidai ba. Amma in ka san adadin mutanenka, ka san mara lafiya, marasa lafiya guda kaza ne, masu lafiya guda kaza ne, ka san kuma ciwon da yake damun marasa lafiyar nan, to in ka samu kuɗi ka san irin kuɗin da za ka kashe a magani da wanda za ka kashe a abinci. To amfanin kidaya ke. Amma bayan an yi kidayar kuma ya kamata mu dinga duba da ƙuri'armu da adadinmu menene amfaninsu ne a ƙasa. Muna da adadi mun kai mutum miliyan 200, amma mutanen da ba su wuce miliyan 2 ba za su zauna kawai su yi tunanin cewa in suka karɓo bashi za a ba su kamisho a ciki, sai su je su lafto mana bashi. Za na lissafin wai kowane ɗan Najeriya ana bin shi nawa, na ce a ni ba a bi na. Allah ya wata malam me ya faru a wajen kwanaki bashi. To matsalar kenan, abin da yasa ake iya yin wannan shine kun yadda za ku je ku yi zaɓe, amma ba ku yadda ku san nawa ne budget ɗin ƙasar ku, nawa ne aka ware ma ilimi, kuma me yasa ya zama kaɗan ko me yasa ya zama da yawa. Ba ku da bakin magana bayan an gama budget ɗin ku ce me yasa kuɗin nan da aka ware na a gina kaza da kaza ba a gina ba. Ba wannan magana. Saboda me? Saboda kuna kwaɗayin taliya. Ko ba ku ne ake ba ku taliya a lokacin zaɓe ba? Kun manta? Rashin zuciyar ya kai ku je ku yi layi wai a baka ƙwayar taliya, ledar taliya ɗaya ko shekara 4. Sa wani mahaukaci. Sunan da kenan, wallahi duk wanda yake zuwa wai yana tunanin amfanin siyasa shine a bashi ledar taliya a shekara 4, ya zama onye mahaukaci. In ba ka san ma'anar onye mahaukaci ba, ka je ka tambayi makocina. Dole ne mu canja tunaninmu a ƙasar nan, mu dawo mu zama mutane waɗanda za mu iya gina ƙasar nan. Yanzu don Allah ka duba yawanmu a wannan wajen, ka duba yawanmu, duba ko ina ka duba mu ne. Amma muna iya yi wa kanmu abin da ya dace. Yanzu muka gama magana akan maganan kewaye masallacin nan ya dace da zamani, at least katangar ta zama ko da filasta a mata ba a sake ta ba. Yanzu muka gama wannan magana. Yanzu dan Allah ka ce adadin mu ɗin nan duk shekara sai mun yi maganar kewaye masallacin nan wajen shekara 10, ka ce muna yin abin da ya dace. Wani ma bai ji ba, ɗa ga Allah ku sake juyawa ku duba Wanda bai sa nashi bai sa nashi, kowa alal akalla 500 muka ce ya sa domin gyara wannan waje, ₦500. Kasan ne in ka ce ba ka da ₦500 ran sallah, to sai mu ce Allah ya sauke. Ko kuma idan kana da yadda za ka yi, ka ce kawai kai za ka yi da kanka. A cikin mako da zai je, ni na san gudana da wani can ma na gano shi wallahi. Niyya ce kawai mai yiwa. Eh, kai din fa. Wani ya ce ga wani can na gano shi, ya ce eh kai. Kai niyya ka zo ka ce kawai a baka bin. Allah ya maka albarka. Wanda yake da niyya bai da shi, Allah ya bashi. Wanda yake da shi bai da niyya, Allah ya ƙara musu kuma ya bashi niyya. Ba za mu ce su watse ba, a ba ma mummunar addu'a, ta alheri muke. Allah ya kawo mana liman kafin ka.